Maganan daga kai sama, annabi yake cewa masu daga kai zuwa sama su daina, ko kuma in ba su daina ba Allah madaukakin sarki zai kafar da ganin su a sama, su nemi idan ya dawo ƙasa, idan ya ki dawowa. A wajen Allah mai sauƙi in ka daga kanka sama haka kan ya makare haka, kayi ka sauƙi kuma wallahi baka saka sauƙi ba. Allah da ya baka dama shi ka sauƙi ka daga din, shi ya makalar da abun waje dai spring din Allah ya dama sai ya ce spring din da ka sai kan naka ya kyam a waje ɗaya, ba ka da dama sai kallon sama. Kaga matsala ta faru ko? Sannan magana haɗe kafafuwa, malamai suka ce ita idan za ka yi sallah ana so ka buɗe kafafunka gwargwadon kwankwasanka. Ba in ka buɗa ya wuce kwankwasanka, suka ce kana rasa waƙar, kana rasa nutsuwa. Idan kuma ka matse kuma ka saba yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke yin sallah, nan ma akwai takura. Da haka wancan babu nutsuwa, wannan babu nutsuwa. Annabi ya hana, hadisin Abu Huraira dan ya bar gama. Idan mutum zai sallah daura hannun shi a Kwankwaso, annabi ya hana. Cewa idan za ka yi sallah ka daura hannunka a ƙirji haka, amma hana ka daura hannunka a Kwankwaso. Shi zancen zuci, akwai riwaya da manzo Allah yake cewa wannan sallar da muke yi babu wani abu na zancen mutane da aka halatta a cikin ta. Abin da yake cikin ta tasbihi ne da takbiri da karatun Qur'ani. Da aka zancen zuci zai fitar da kai daga jin roman sallar da tunano abin da yake gaban ka na ibada da girman Allah, ka kuma kana lissafin duniya. Sai ga wani ya muku raka'a takwas, wallahi a sallah mai raka'a huɗu duk bai an karo cewa takwas ba. Kwanan mun ya gaya mu cewa suna sallah aka raka'a takwas. Nace kuna ta bin shi, ya ce to a su zina matsala ta faru. Duk yana shiru. Daga ko ba ka zuwa a ɓoye duk basira wala shi kamar wani tucewa. To sai mu tashi faslun ba fi mubtilati sala insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.